Farfesa Muktar Ahmad Gadanya na sashen kula da lafiyar al'umma a asibitin Malam Aminu Kano, kuma malami a Jami'ar Bayero ta Kano, ya yi mana ƙarin bayani a game da cutar ta kwalara.
Wannan tambaya akan kwalara shine wanda ake cewa da Hausa cutar amai da gudawa. Cuta ce da ta zama ta yi kaka gida a ƙasashe da yawa, kuma cuta ce mai akasari tana faruwa da tsananin da akan iya mutuwa cikin awanni daga sanda ta bayyana. Kuma abinda ke kawo ta wani ƙwayar cuta ne da ake cewa Vibrio cholerae, wacce akwai jinsin ta kala-kala, amma dai gaba ɗaya su suke kawo kwalara. Kuma kamar yadda na faɗa, yakan zo da tsanani, akan yi amai, a yi gudawa nan da nan, kuma a samu kasala da rashin ƙarfin jiki da kuma ƙarantar ruwa a jiki. Wanda wannan ƙarantar ruwa a jiki zai iya haifar da raguwar yawan bawali ko kuma ma bawalin ya ɗauke ƙarƙaf. Za kuma a ga wannan rashin ruwan a jikin mutum ko ta idon shi ne ko ta harshen shi, a gan shi ya bushe, a samu kasala, a samu wannan raguwan fitsarin da kuma lalacewar ƙoda yakan faru in ya tsananta. To abinda ya sa wannan ciwon yake da haɗari, wannan gaggawan da ake samu na asarar ruwa a jiki zai iya lalata ƙoda, zai iya lalata wasu manyan sassa na jiki da kan iya jawo halaka cikin awanni ko cikin kwana ɗaya haka. To wannan ya jawo ana tsoron shi, kuma a shekara duka faɗin duniya ana samun kamuwa da kwalara mutum miliyan 1.400 zuwa mutum miliyan 4 a duk shekara, wanda a cikinsu kusan mutum 143,000 kan mutu a faɗin duniya daga kwalara. A Najeriya kuma, kamar shekarar da ta wuce an samu mutum 3,000 da aka tantance suna da kwalara. Bana kuma wannan daga January zuwa watan Satumba an samu mutum linki wajen mutum 6,000 zuwa 7,000 da aka tantance suna da kwalara, wanda kuma a cikinsu mutum 3 cikin 100 sun rasu da wannan kwalaran. Wannan ne ya jawo ake tsoronta, yawan yaɗuwanta da kuma kaifinta na halaka mutane ko illata su. Kuma kwalara ta fi ta'azzara ne lokacin damina, saboda masu yin bayan gida a waje ko a gona ne ko a cikin gidaje, sai wannan ruwan ya ɗauko ƙwayar cutan Vibrio cholera, ko ya gurɓata ruwa, ko kuma ya gurɓata ruwa da zai gurɓata abinci, ko kuma ma gurɓacewan na ambaliya ya taɓa abincin da mutane suka ajiye a gidansu, ko kuma wani ya zo da yake da shi a hannunsa ya taɓa ƙofa ko ya taɓa wani abu, kai ma ka taɓa, ka je za ka ci abinci baka wanke hannunka ba. To hanyoyin kare kai shine a tabbatar ba a yin bayan gida a ko'ina. Banda wannan kuma a kula da inda ake ɗiban ruwa, ko pipe ne na ruwa in ya bi ta kwata, wannan akwai shi da yawa a garuruwa na Najeriya. Sai ka ga pipe ya bi ta cikin kwata, in an yi ruwa kwatar ta yi ambaliya, sai ƙwayan cutan ta shiga cikin pipe ɗin. To ruwan famfon ne amma ya gurɓata. Ko kuma a yi ambaliyar ruwa ya shiga rijiya ko ya shiga wani kududdufi, sai ya zama an kwaso ƙwayan cutan daga cikin bayan gida an gurɓata ruwan. To aka ɗau wannan ruwan aka wanke wani abu da ba a dafa ba, zai iya yiwuwa a kama kwalara, ko kuma wani wanda ya yi bayan gida bai wanke hannun shi ba ya taɓa wani abu, kai ma ka taɓa, kuma ka zo ka ci abinci baka wanke hannunka ba, to za ka iya kama kwalara. To hanyoyin da ake bi na kare kai ya zama ba a yi bayan gida ko ina ba: in an yi bayan gida a wanke hannu, in za a ci abinci mutum ya tabbatar ya wanke hannu da sabulu, sai kuma in an samu rashin lafiya ko amai ko gudawa ko amai da gudawa, a nemi taimako na gaggawa. In ma zai yiwu, in ana da ruwan gishiri da sukari a gida, a haɗa shi yanda ya dace a sha kafin a je asibiti. Banda wannan kuma mutane su samu bayani na yanda ciwon yake da kuma matakan da ya kamata su ɗauka na gaggawar zuwa asibiti. Akwai rigakafi na kwalara amma bai wadatu ba. To wannan shine bayani a kan kwalara.